Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon sauran, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon sauran mu, yau muna 4 ga watan Rajab na shekara ta 1443, inda ya daidai da watan 2 ya kwana 4, shekara ta 2022. Masu kallon sauran mu, za mu tattauna dangance ko kuma ta mu bidiyo a baya na Abu Khalid wanda aka kama shi, kuma yanzu an samu ƙorafi, kuma in ce wanda suka mishi kyauta, wanda kuma manya ne masu faɗa a ji, sun yi kuma sun daga baya sun to suna yin bidiyo ne, suna irin wannan abun da kuma ya saba ma a ƙa'idodin mu 'yan Nijar, wanda bai dace a ce kuma a matsayin su wannan manya ne masu faɗa a ji, ba wai ƙananan yara ba, ko ƙananan ne suka yi wannan, bai dace a ce sun fito suna wannan tona asiri, suna saka bidiyokin ne na irin kyautukan da suka yi masa ba. Kenan sai ku sauraron ku je irin ƙarin bayani ko kuma ku ji daga bakin bakin namu na wannan mako da muka gayyato muku. Mu shiga cikin shirin namu na ra'ayin matasa kenan. To masu kalmar sauran mu, za mu shiga cikin shirin namu na ra'ayin matasa ga nan kamar yadda muka alƙawarin manyan manyan bakin namu na wannan mako. Amma ɗayan daga cikin dai shine ba kusa gare ku, amma ɗayan ba ku san shi ba ko fuska ce, shi kuma ɗayan dai da kuna ganin shi a koda yaushe, amma akwai sababbi masu shigowa wanda ba su san da shi ba, amma da haka za su gabatar da kansu a gaban ku. Kina za na fara da bakon namu na wannan mako wanda shine bako fuska, sai ka fara gabatar da kanka gaba kiman masu kallon saurare kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu kallon mu, ne muku fata alkhairi. Ni ne naku Muhammad Ahmed, wanda ka kuma suna na ƙari sai kuma ɗan bari bari TV insha Allah.
Masha Allah, Muhammad Ahmed. Zan to sai babban malamin namu, kai ma da yake da yake ba babban fuska wace, amma akwai sababbi masu shigowa, sai ka gabatar da kanka kenan a gaban su.
Assalamu alaikum, suna na Rabi'u Yahaya.
Masha Allah. To tambayoyin da za mu yi shine wanda kowa ya san mu yi bayani a farin bidiyon na farko, shine za mu yi ma babban malamin namu na wannan mako kenan, Malam Muhammad. Tambayoyi shine da wanda irin kalubalen da aka fuskanta aka kama Abu Khalid, wanda dai ka san da wannan bayani, da kuma da dangance da irin korafa ko kuma in ce irin wanda suka yi mishi kyaututtuka sun fito kuma suna sun yi mai ake sun yi amai kuma sun lashe kai kyauta, kuma ka to kana to zartar da mutum ko in ce kana tona asiri, tonan siriri. To wani irin bayani ne gare ka dangance da irin wannan al'umma da suka yi wannan abun?
To na farko dai kuma zan ƙara sallama, assalamu alaikum. To shi dukkanin musulmi baya san abubuwa guda uku yayi ko kuma a yi masa.
Gaskiya ne.
Baya so a yi mata kyauta, a yi mai kyauta kuma a gora mishi.
Gaskiya ne.
Kuma baya so ya ga an tozarta shi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma baya so ya yi laifi a ƙi kama shi. Wannan yake nuna cewar to ya kama wata hanya ta musamman.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya yi laifi yana da kyau a kama shi.
Gaskiya.
Tsakanin shi da yaron shi, har da yaro da uba ana shari'a.
Gaskiya ne.
Amma abin da yanzu wannan ya faru a tsakanin Aba Khalid da abubuwan da suke tafiya, kuma abin da ya kawo har aka kai wannan lokacin ba a ɗauki mataki ba, ko kuma a ce mutane inda suka karkata waje guda, dalilin shine sai ya zama misali ka zo ka korafi, da ka korafi, wanda ka korafi din sai ya zo, kai wanda ka korafi aka neme ka wurin shari'a sai baka zo ba. To wannan zai nuna zai kawo wani abu a ga zuciyar shi mai shari'a.
Yawwa, gaskiya ne wannan.
Amma idan ka zo ka yi tsaye a wannan lokacin, wanda suke saurare ko kuma masu kallo, kowanne idan aka gabatar da abin, wannan ya gabatar, wannan ya gabatar da nashi, idan aka tashi kowane mutum alƙali ne na kanshi. Kowane mutum yana shari'a. In ya shari'a kuma ya san gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce. Yanzu da a ce su yan safara ta ce sun huɗu wani bidiyo takamaimai ga abin da ya faru, mai saurare sai ya saurari magana su, ya saurari wancan, a tsakanin sai ya alƙalanci. Wannan zai kawo shi da wannan magana ba ta kai ga wannan lokacin ba.
Wannan haka ne.
To abin da ya kai wannan lokaci, duka wannan bidiyon na wajen yan safara ba su bai fito ba.
So bai fito ba yau.
Babu shaida daga wajen shi, ya ka shaida su su kawo To duka shi ne wannan abin ya kawo wannan.
Suka taso. Gaskiya. To a malamin namu nan kuma shi taka za mu waiwaye ka kuma Malam Rabi'u kenan, menene wani irin bayani ne gare ka dangance da irin wanda dai ka san dai da ake ciki, ko kuma irin wasu wannan al'umma wanda suka yi kyautuka baya, kuma manya manya ne ba ƙananan yara ba, ko da ce ƙananan yara ne suka yi kyauta, bai kamata a ce sun yi kuma sun fito nan sun ga an kama shi musu ta suna nuna a bidiyo ga irin abubuwan da suka yi mishi. Kai menene za ka iya ce dangance da irin wannan?
Gaskiya ni wanganawa sai in ce na ji baƙin ciki kamar ba al'adun ba ce a Nijar.
Gaskiya ne wannan.
Asalin bidiyon daga Najeriya ne aka kira wasu aka kama su. To mu ba mu saba wannan ba.
Gaskiya ne.
Ba haka muka sani ba. Ya kamata a social media mai san menene sami. Wannan tonan asiri da zagin manya-manyan da muke yi, ma'aikata manya da ƙanana. Eh, ka buɗe baki ka ce ka cuce ni. A'a, ban san ka. Mu an mana munahunci.
Ya yi kana kama wani suna da sauran shi, kana zagi, kana wuri ka wanda ba su kamata ba. Yana ƙara lalacewa ne, muna ƙara lalacewa, ba wai ƙara shi ba za a yi ba. Kuma kamar su wanda suka taimaka mishi, wanda yake cewa abokin shi ne, to wanga ba aboki ba ne na gari.
Gaskiya ne.
In dai aboki ne wanda aka sani da suna aboki, wanga wanda suka yi wa gaggai magana, na ga wani bidiyon shi da takarda wanda suka ce sun biya mishi kuɗin jirgi ya ba matar shi, sun je sun sasanta da shi. Kuma wanda aka kirawo shi daga Najeriya, wanda ke Suku Juma'a, wanda ni kawai ina ganin yana bai rasa risala ga hannun shi, kamar a ce takarda wanda aka musar tana iya bashi ta ce zai hido mutane daga misali kwamsiriya a nan Libya. Babban mutum ne, kuma da irin abubuwan da suke yi, kamar ƙungiya ce gare shi, mashi kuɗi ne shi kaɗai ko kuma mai kuɗi ne shi kaɗai. To kaga bai kamata bai hiddo irin wannan magana. Mu ne yara ya kamata mu hiddo su yi sauri su tare mu.
Gaskiya ne.
Wannan ba al'adar mu bace. Wai gashi babban mutum da shi ana jin shi kamar ya ce shi shugaban matasa ne a unguwar can inda yake, amma kana jin maganganun da ke hitawa gare shi, ya taimaka mishi, ya aje shi gidan shi da shi da matar shi. Kai ka shi abokan magana.
Alheri ke tsakanin ƙarshe ina.
Bai haramun ne wannan.
Gaskiya ne wannan.
Shi da kanshi abokan ya yi haramun kenan.
Gaskiya.
Magana ce nan kamar gaskiya.
Haka
ka gane ko ba ka da gaskiya, ba ka da gaskiya. Kamar irin wannan abu ne ba masu ko da irin abokan kuma ya same ka akan matarka ko gidan karuwa ka je ka aran mota, ke ina son ki, ki shirya, ko in ba musulma ba ce ki tuba, haka kin ta kawo muku matsala. Wannan guri bai kamata ya fito ba. Ka ba ta arman ka ba ta ladarka.
Gaskiya ne.
Matsala ta hito ka sake ta, sakin ta zaka in shirya za ku yi ku shirya, ko ba gane ba. Amma zan can ka ce ka taimaka mata, mace, duk macen da ka arma, duk abin da ka bata ka bashi baya, sai abin da addini zo nan da shi wanda malamai ke faɗa, kamar ba ta son ka, ita ce ba ta son ka, ta baka kuɗi ka armi wata. In Allah ma ya gode maka ko an baka, kai hakurin kai da jihadi ka cinye wannan ladai. Amma zancen ka ce ka armo ta ga titi, wannan shi ma ko da mutanen mu na gobe, shi wanga ta riga kamar ya zo mana wa'azi. Kamar mu matasa 'yan Nijar da wanda ba 'yan Nijar masu jin wanga yara, haka kin ta kasance kai da mata kamar mace dai wanda take mace, wannan shine sirri, shine alma.
Shine sosai.
Ba wannan ba ka ce kaza, ka ce kaza, no, kawai matsala ta zo muku.
Gaskiya ne.
Eh, ka da ke ta tace ta da shi kenan, shi haka tsaya daga nan. Ba ka ce ka da aka ce in arme ta, ba jin maganar mutane, wannan shine alma. Wannan duka ba magana ba ce, ka bar shi, sirri ne wannan. Shine arme. Ko da ni kai mai kallon mai sauraron mu ta faru ga aboka da to da Allah kan mu yi ƙoƙari ta faru gare mu. Ko mai ware ka tsakaninka da matarka, shari'a to su shari'a ta zo muku da haka nan, wurin shari'a ne ka ga ya yake, kuma akwai wani sirrin wanda dole ka bar sai dai kiyama Allah ya Haka ne ya zama dole.
Wannan haka ne, gaskiya.
To da shi kuma wa'anga mutane manya wanda suka taimaka nan cikin Suku Juma'a, sun sa zan musu wasiha da mu duka, wanda ya zama to mun yi mutum irin wanga, ko ni babba ne ko ƙarami ne a cikin gari, na maka rana dan ka ko kan mutum ka hulla, bai kamata ba in buɗe baki in ce maka ko in hiddo in ce maka na taimaka maka, dama ba da ba ne ba, a'a. Wai yanzu in zan maka magana ma in yi haka, in yi haka, hagun da dama kenan, kamar na bace maka wani amana ne. Kuma wanga kan arme ne kai shi, taimako ne kai, wai wanga yana da gida, yana da arme, har mata gare, bai da zai sauke da kai, kuma Allah ya hore maka, wai haka aje shi da abinci, kuma haka dawo kana gora mai, kuma ka ce abokin ka ne. To duk wanda kake tare da shi ya hito yin wanga, to duk wanda yake tare da shi sai ya mai haka.
Sai ya mai sosai.
Kuma yana yin.
Gaskiya.
Kuma kiyaye da wanga matasa na Nijar, ko a kirawo mu daga wani waje a nemi sirrin mu kamar irin wa'anga abubuwa, ba al'adar mu bace. Da zagin manya-manyan ma'aikatu tun daga manya har ƙanana, mu je mu ji me aka yi, mu zo mu karda daidai irin yadda muka ji can shari'a Allah ya san Ka gane ko?
Sosai sosai.
Duk wanda ya nagarin nan kanshi, abin da muke shan hankalin yan Nijar akan social media, mu daina irin wannan mun taimaka mutum ko haɗa ya zo kai da mutum ko a TikTok ko a ina ne, wannan zage-zage bai yi ba. Ko wannan da muke tsakanin mu da Najeriya da Nijar, ai abin kunya ne, kuma talakawa ne ke yin shi, kuma an duba su ba gidan uwayen su ke zaune, wani na Libya, wannan na wani Saudiya, tsakanin Nijar da Najeriya a misali. To shi ne za mu gani kuma mu mai da tsakanin mu, kuma ga ka babban mutum ba yaro ba a gari, kuna da girma, kuna ciyar da mutane da yawa, har wani ya kirawo ka wai ya yi ka jin Hausa ne kai, ko ya yi ka ilimin zama da basira ne, kamar na tsari da Allah ya maka tsakaninka da al'umma da wanda ka taimaka, wannan bai ba. Ina ba matasan mu shawara, dan Allah dan Annabi mu tsaye da wannan daga social media, da abin da ka taimaka mutum ko kan mutum ya sare, babu ruwanka, shari'a ta aikin ta.
Gaskiya ne.
Mu jaye bakin mu shiru da zagin manyan ma'aikatan mu, mu buɗe baki mu musu bidiyo mu ce kun cuce mu, kuna zaluntar mu, ba ku mana kaza a kaza aka ce, amma kama suna da zagi.
To masha Allah, Malam Muhammad, Malam Rabi'u, na ji ta bakin Malam Muhammad, ko ka wani ƙarin bayani da ke da kuma irin shawarin da za ka iya ka ba al'umma?
To, ƙarin bayani na guda shida ne bayan shawara. Na farko, malamai suna ce mana kar ka yi mugun aboki wanda koyaushe iya so ya maka don ya tozarta.
Gaskiya ne.
Kar ka aure mace mara haƙuri.
Gaskiya.
Duk irin kyautata da za ka yi sai ya rena. Sai ta rena.
Sosai.
Sannan kuma kar ka koyi gurbataccen malamin, kar ka koyi karatu a wajen shi, idan kai ma zaka gina rayuwarka akan haka.
Gaskiya ne.
Sannan magana ta ta gaba, akwai ɗan jarida wannan Ali Muhammad Manzo, zan ɗan kalubalance shi. Kamar wannan an yi riba uku. Ribba, abin da ake nufi da ribba, kamar sun yi mutuwar kasko. Na farko, Aba Halid ya zo ya ɓata ladan da ya yi na wajen auro ta da ya yi.
Gaskiya ne.
Tunda ya jawo ta cikin addini, duk da musulmar ce, kuma ya ƙara jawo ta cikin addinin musulunci, ran shi ya ɓaci, ya ɓata wannan. Magana ta biyu, shi Ali wannan dai wanda ya fito, wannan ɗan jarida ya kira shi, shi kuma ya yi taimako saboda Allah ya ce an bashi amana, shi ma ya zo ya zazzage irin buhun alherin da Allah ya bashi.
Ya watsar da shi.
Na uku shine rubban na uku, ɗan jarida wannan lokacin da ya fito ya yi karatu, ya yi addu'a akan iya taya Abu Halid bisa cewar wannan abin da ya ɗaukaka ne zai karu, muna masa murna, haka ce yana masa murna. Kuma daga baya lokacin da ya kira Alin wannan, a wannan lokacin akwai lokacin da ma hirarsu ma kamar ya fita ma daga cikin ainihin saƙon da suke so su tura ma matasa, sai ya kai ga kamar suna nuna matsayinsu ne. Shi yakan nuna matsayin aikinsa, shi kuma yakan nuna matsayin aikin shi. Kenan wannan bidiyon ma, wannan bidiyon da wancan bidiyon wurinsu daban-daban.
Wurinsu daban-daban suke, bai kamata ya haɗa su wannan ba.
Wannan bidiyo ne Ya kira shi ne saboda al'umma abin da ba su sani ba su sani. In zargi suke yi, su tuga wanda suke zargi. In a halin ne, in a wajen yarinya ce wancan na zarge ta, gaskiya na ya kuskure, ashe ban san abin haka yake. To sai suka bar wannan turba, sai suka komo wani turba su ta daban, ta nuna matsayinsu da ayyukansu da karatunsu da sauransu. To wannan bidiyon ma guda biyu ne ya kamata a yi, sai aka yi shi a
Bai kamata a ce an yi su akan bidiyo guda ba kenan. Gaskiya da aka dunkule su Gaskiya ne, gaskiya.
A dunkule, yawa. Sannan kuma da suke cewa shi yake, suka ce sun bashi ko dubu nawa ne don a tura shi gida da sauransu. Wannan kuma yau Juma'a na je su Kuburi Amal tun ƙarfe 9 na tafi Kuburi Amal, na tadda gayu suna sun hasa wuta haka, suna jin wuta dai haka nan. Na dan tattauna, muka gaisa da su, na gabatar da cewar ni dan jarida ne na zo. Suka ce to a saurare shi. Aka saurare ne, kuma na yi bidiyo kan suna nan a cikin wayata wanda ne akan wannan korafi na Aba Halid. Na samu wanda suka goya wa Aba Halid goyon baya, kuma na samu wanda suka ki goya masa baya.
Masa baya.
Sannan kuma na samu kamar korafin da wanda suka je wurin safara da sauransu. Kuma na mun samu labarin cewar safara da ya dama ba baya ma cikin ƙasar nan. Amma kuma akwai magana guda da aka ce 'yan safara. To magana fa mai harshe biyu ne, ba a ce safara ba.
Sai aka ce 'yan safara.
'Yan safara. To da aka ce 'yan safara nan, menene aka yi? An ɗauko ne jaka an azama gaban shi wannan mai shi safara. Me ya kamata yi? Yana da kyau ya buɗe kafin wannan ya yi kyautar wannan. Kana ji? Yanzu abin da ya kamata ya, tunda an ce 'yan safara, shi safara da kanshi yana so ya zo ya warware ma wannan mutane, tunda ba a ce shi ba, 'yan safara. To 'yan safara yana so, yana da kyau safara ya yi bincike ya gano wannan, ya kawo shari'a mai kyau, yadda kuma ba zai goyi bayan mutanen nashi ba, dukkanin mutanen nashi ne, kada goyi bayan Aba Hali, kada goyi bayan wancan safara, ya zo ya yi shari'a takamaimai, ya kawo bidiyo ya ce Gundarin abin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, malam.
Wannan zai hana zargi. Amma yanzu kaga yaro yana zagin su, babba yana zagin su, wanda sun haifa yana zagin su, kaga wannan bai kamata.
Bai kamata.
Amma idan suka kawo gundarin abin, wannan zai sa a bar zagin su, wannan zai sa mutane zunubin da za su ɗauka su fara rage.
Gaskiya ne, Malam Muhammad, na ji ta bakin ka. To Malam Rabi'u, a gurguje dai lokaci ga shazo shi na hararan mu kina, wani irin shawari ne zaka iya ka ba matasan na, ko kuma in ce yan uwan, ko kuma in ce su waɗannan bayan Allah wanda suka yi wannan abun, suke ɗaura bidiyon nan, wani sun kai kyautukan kuma sun dawo daga baya kuma suna faɗa abubuwan da sun kai ta yi?
To ni wanga saƙon da zan aikawa ga dukkanin jama'a ne. Dukkanin wanda ya san haka kin ta kasance da shi, kada ya yarda Da a kira shi shaida ya yi bidiyo ko wani abu ya zai na irin wanga ne na sirri wanda ka
Gaskiya bai dace ba, bai dace ba, gaskiya bai dace ba.
Wannan shari'a ce ta sun je, misali yanzu a misali aka saka je ko, to shi wanga mutanen da suka taimaka mishi, da wanda ya rubuta takarda ga ta nan yayi bidiyo yana nunawa, da shi wanga nasu Juma'a, wanda lokacin da aka yi su ambassade ne za ya zuwa. Ba wai a kiraye shi wani can dan daɗin duniya ya kiraye shi wai dan ya fallasa ɗan uwan shi kuma da aikin da yake yi da ƙungiyar da suke yi. Wasu su mai taimako kaga bai yi ba.
Bai yi ba.
To wannan ba al'adar mu bace ta 'yan Nijar. Ku manya ne, mu kuma yare ne, za mu gani. Kuma da shawara ta ƙarshe zuwa ga manyan ma'aikatan mutum daga manya zuwa ƙanana shine abu yanzu ya bar koyuwa a ce a yi dakan daka ɗakin daka. Ɗan ƙasa yana son abin da matsalar da ta same shi yana kuka gare ta, a hito a gaya mai. Kai babba da ka ɗauki nauyi kana jagora a wurin, ka zo ka yi bidiyo ko audio, tun da gayanan ne duniya ta ci gaba, kowa haka ake yi, haka duniya ta gada, haka ake yi. To haka kin shine ke hana a zage ku, kuma mun kuna taimaka mana ba mu yana rage mana zagin ku.
Masha Allah.
Yana gyara ƙasa, ba ta manya zagi manya na ɓata komi su ƙara lalacewa lalacewa. Kuma amma su ma sai sun fiddo suna gaya mana gaskiya. Da abu ya faru mun matsu su fito su karanta mana ko ƙarya ce, sai mu rage wannan zagin nasu, shi ne alheri gare mu.
Gaskiya ne. Haka ne to.
Kuma dukkanin wanda mutum haka ta kasance da shi tsakanin shi da wurin shaida shine wurin shari'a. An ba wurin shari'a ba ne, wannan bai kamata wannan shaida ba.
Gaskiya ne to.
Dan ba al'adar mu bace, dan Allah mu daina wannan.
Ubangiji Allah ya gane da su su daina, gaskiya ne.
Na yaran Hausa baki ɗaya.
Gaskiya ne. To gashi lokaci kuma gashi ya zo ya kare mana, amma a gurguje kana iya ko da yan mintoci ne kaɗan ba mu shawara kaɗan ka ba, ko in ce masu kallon mu da sauran mu ka ba su yan shawari kan mu rufe shirin namu kenan.
Zan ba da shawara kuma zan yi bara, sannan kuma zan yi ainihin sako na zuwa ga wanda ya kamata su yi. A yi shawara ba wani abu bane. Kamar wannan shugaba matasa da aka kama shi, duk da an ce ba shugaba bane, babu wanda ya zaɓe shi. Idan muka ɗauko fassara daga wannan wurin, shugabanni wanda suka wuce Nijar mun kai yanzu shugabanni 12. A cikin wanda suke Libya, in aka tara mutum 100,000, za a samu mutum 10 ne wanda suka jefa ƙuri'a aka ba su shugaban da suke so. Wannan kuma bai hana su a kira su shugaban Nijar ba. Kenan saboda haka mutum ba dole sai ka zaɓe shi ba.
Sosai sosai.
Yawa, kuma ba a ba hana ba, ko wani ya zo ya nuna zai jagorance ku, ku ba shi goyon baya.
Gaskiya ne.
Yana da kyau. Duk aka ce maka gari babu mai gari, to garin garin banza ne. Idan aka ce matasa ba su da shugaba, to ba su kai kowa ba. Duk abin da ya zama babu shugaba, in ya zama ɗaki babu ƙofa, rumbu ne.
Gaskiya ne.
Wannan kai na ban kasuwan haushin ka ba, wannan al'adar mu ce ta 'yan Nijar. 'Yan Nijar muna da rena inda muke, kama a ce mun baro gidajen mu, kamar irin zama da muke Libya, Lagos, ina ne, muna da rena manyan da muka tarra cikin mu.
Haka ne.
Ba mu ba su girma, ba mu jin doka a inda muke. Da inda za mu za ga mu a ƙasar mu mun fi kowa tsoron doka.
Gaskiya ne.
Amma a cikin mu ba mu sai gani ko sallah muke, lokacin sallah yayi kowa na sallah daban-daban. Kaga wanda bai dace ba, ya nan ma kenan babu shugaba.
Sannan barata tana ga ainihin zuwa safara. Safara shine ya kamata ya kawo wannan ƙarshen damar wannan, saboda an kai shi an ce ba a je aka yi kadin da inda aka yi shi ba. Yana da kyau a je, in ma menene, in hukunci za a rubuta mashi shekara 10, shekara 5, wata 1, kwana 2, a je kotun nan a yi shari'a, a ba halin ga lokacin da aka rubuta mishi, lokacin da zai ci ya huta.
Gaskiya ne, gaskiya.
Yana so su yana da kyau su yi wannan. Yawa, idan suka yi wannan sun biya ma kowa buƙata.
Gaskiya ne. To mun ji ta bakin kuma na mako kenan. A duka duka za mu kawo ƙarshen wannan shiri kenan, sai mu yi sallama da masu kallon mu da saurare kenan kan mu rufe shirin kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ok, masha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka za mu kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako kenan, sai ku tafi mu a wani mako mai zuwa. A madadin abokan aiki na da suka tallafa mu muka gabatar da wannan shiri, ni Sha'abu Muhammad nake ce da ku assalamu alaikum, lafiya.